Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Anya kuwa an ji ni? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Lakal hamdu yallahu wa shukuru sarmada. Hadaita ilaina al-imana minka tafaddula. Wa anzalta qur'anan wa arsalta ahmada. Alayhi salatullahi ma shukruhu ala. وناديت اللهم يا خير سامع أعذنا من التسميع قولا ومفعلا. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي المؤمنين، ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمدا رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, da farko dai na yi murnar kasancewar Allah tabaraka wa ta'ala ya bani ikon zuwa wannan gari wanda ake kiran shi Wasa. Ko da yake ba wasa muka zo yi ba. Mun zo ne mu taya ku farin cikin abin da kuke so, wato haihuwar manzon Allah. Kai, ni salatin nan ya mun kaɗan. Domin idan aka ce mana ga wasu masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suna gayyatan mu, to tafiyar ba ta mana nisa. Ya kamata a ce mun zo nan tintini, to amma sai zama ɗan agajin da aka tura ya taho da mu, kamar na fi shi sanin hanyar. Sai ya ɗauke mu ta wata hanya, sai da muka ce masa kai mu bi nan, sannan muka zo. Alhamdulillahi mun zo lafiya. Kuma an nemi in ce wani abu. To ni kuma sai na ce, to me zan ce? Wai ɓarawo a hannun mata. Ɓarawo ne aka kama shi, ya gan shi a tsakiyar mata, aka ce, to kai ba za ka ce komai ba? Ya ce, to me zan ce? Wato abubuwan da ya kamata a faɗa a daidai irin wannan munasabar suna da yawa, saboda abubuwa sun rikice. Duk kwarejo ya san wannan. Duniyar ta canja. Babban abin da yake ba da haushi yanzu shine an samu mutane waɗanda suke maganar addini fiye da aiki na addini. Idan muna maganar addini, za ka ga abin sha'awa, saboda yana nuna mun damu da addini. To amma kuma idan ka zo ka ga ayyukan da ya kamata a ce masu addini suna yi, sai ka ga sun yi ƙaranci a wajenmu. Ɗauki misali, gudunmawar addini wajen samar da tsarkin zuciya wanda zai kai ga zamantakewa mai nagarta.
Sai ka ga cewa anya akwai tsarkin zuciyar kuwa? Allah Tabaraka wa Ta'ala saboda mahimmancin zuciya sai da ya rantse da ita. Ya ce wa nafsin wa ma sawwaha, da zuciya da kuma abin da ya daidaita ta. Fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha, sai ya sanar da ita ba daidai ɗinta ba. Fujur jam'i ne na fajirci, ko kuma ismul masdar ne na fajirci, wato yin ba daidai ba. Allah ya sanar da ɗan adam ya san daidai, ya san ba daidai ba. Ƙa'idar ita ce kowa gyara ya sani, kowa ɓata fa ya sani. Ba wanda zai ce maka ba daidai ba bai san ba daidai ba ne, sai dai ya yi ganganci. Domin ko ɓarawo bai so a masa sata, wanzami ai bai son jalfa, ko ba haka ba ne? Wanda yake mugu mai kashe mutane zai so a kashe shi? Bai so a kashe shi. In yana da mata, yana so a kashe matarsa? Bai so a kashe matarsa. In yana da ɗa, yana so a kashe ɗansa? Bai so a kashe ɗansa. In yana da uba, yana so a kashe ubansa? Bai son a kashe ubansa. Ashe kisa ba kyau. Ashe ya sani ba abu ne mai kyau ba, tunda bai so a masa. To ƙa'idar zamantakewa kuma ita ce amilin nasa bima tuhibbu an yu'amiluka bihi. Kai zamantakewa da mutane kamar yadda kake so su yi maka. Kana so in an haɗa ido da kai a yi murmushi, to kai ma ka ɗan yi murmushi mana. Me na ɓata rai kuma? Kana so a baka, to kai ma ka bada mana. Kana so a yafe maka, kai ma ka yi me? Ka yafe. Baka so a zage ka, to kai ma kar ka zagi wani mana. Baka so a buge ka, kai ma kar ka yi me? Kar ka bugi wani. Ashe kenan kaga mutum ya san menene daidai. A can cikin zuciyarsa ya san menene daidai. Shine ma'anan fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Sai ce qad aflaha man zakkaha. Duk wanda ya tsarkake ita zuciyar to ya ci nasara. Wallahi duk al'ummar da kaga sun kasa cin nasara, to ka koma ka duba za ka ga tsarkin zuciya ne ya yi karanci a cikinsu. Zukatansu sun zama gurɓatattu, shi yasa ba sa cin nasara. Amma wanda ya tsarkake zuciyarsa, to za ka ga ya ci nasara. Allah ka ba mu tsarkin zuciya. To amma da me ake tsarkake zuciya? Ka san malamai suka ce in kana so ka wanke tufafi sai ka nemo ruwa da me? Da sabulu. Eh? In kana so ka wanke tufafinka sai ka nemo ruwa da me? To in kana so ka wanke zuciyarka fa? Ruwa bokiti 9. Haba, idan za ka zuba zuciyarka, ka zuba mata ruwa bokiti 9, ai ba zai yi ba. Ba ta buƙatar ruwa, ba ta buƙatar sabulu, ba ta buƙatar omo. Sai an haɗa da wato Alƙur'ani zai iya tsarkake maka zuciyarka, amma kuma ka iya karantawa, ka iya fassarawa? A andi jande? O andi jande? Ko a andata? A woni Modibo? Ka san wai ina so ni ma ɗan taɓa Fulatancin ne. A Abin da ake tsarkake zuciya da shi shine zikirin Allah. Allazina amanu wa tatma'inna qulubuhum bi dhikrillah. Ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Zikiri iri-iri ne. Ko da na zo nan ma na ji wasu suna yi, suna cewa me? Ban ji ba, ban ji ba. Kaga wannan zikiri ne. Karatun Alkur'ani ma menene? Zikiri ne. Sallah ma mecece? Da me ake fara sallah ne? Ha? Allahu Akbar, shi ma menene? Allahu Akbar, Allahu Akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. To salatin Annabi fa, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To kun gani, waɗannan su ne suke raya zikiri, suke raya zuciya. Ita kuma zuciya ta fi rayuwa idan ka san ma'anan abin da kake faɗa ɗin. Shi yasa yake da kyau ku dinga yin karatu sosai, kuna sanin menene ma'anar zikirin da kuke yi, menene ma'anar Ƙur'anin da kuke karantawa. Wato a nan littafin Ahalari aka gaya mana cewa wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya alama me hukumar lahi fihi. Baya halatta mutum ya aikata kowane aiki sai ya san hukuncin Allah. Idan bai sani ba, wa yas'alal ulama, kuma ya tambayi wa mai unguwa. Allah ya taimaki mai unguwa. Ina ce cewa ga ya tambayi mai unguwa ko sarkin fawa. A'a, a tambayi malamai, wa yas'alal ulama. To kaga aka ce kuma in yayi koyi, yayi koyi da masu bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. To ashe a nan ana tsarkake zuciya da zikiri. Amma idan ka zo wanke rigarka, ai za ka gane wace irin dauɗa ce a jikin rigarka. Miya ce, ƙasa ce, a'a bayan gida ne, a'a gumi ne, a'a menene ya ɓata maka tufafinka? Ai ka san abin da ya ɓata. To ita zuciya daga me ake tsarkake ta? Ha? Fushi. Ha? Daga me? Fushi, mugunta, ƙiyayya, gaba. Ba su ne ciwon zuciya ba? Kana son mugunta? Kana so a ma mugunta? Baya so. Duk mai hankali bai son a masa mugunta. Kana son a yi gaba da kai? A musamman ma debbo. Ka je gida ka ce, "Assalamu alaikum, inna wuro." Ka ji shiru. Saboda Allah, ka yi, ka yi, ka yi, ka yi, wala hala. Ka ji dattijo ya ce, "Tab, an samu matsala." Ka fahimta? Saboda haka ashe gaba ba kyau. To tuna Allah shine asalin zikiri. To in kana tuna Allah, ba za ka yi gaba ba. Har da wanda ya maka laifi, ba za ka yi gaba da shi ba. Ha? Wani ya maka ba daidai ba, mu ɗauka cewa matarka ta yi maka ba daidai ba, yanzu sai ka yi gaba da ita? Maƙocinka ya maka ba daidai ba, sai ka yi gaba da shi? Ɗanka ya maka ba daidai ba, sai ka yi gaba da shi? Abokin cinikinka ya maka ba daidai ba, sai a yi gaba? An hana saniyarka ta ci ciyawa, sai ka yi gaba? Gaba zai ƙosar da ita?
Ashe wanda ya hana ɗin nan sai ka neme shi, me ya faru? Sai ku daidaita. Amma a ce kullum ana koya mana gaba, ina zuciyarmu za ta yi tsarki? Zuciyarka cike da fushi, kana gaba da wannan, kana kin wannan, kana faɗa da wannan. Yaya za a yi in ka cika zuciyarka da fushi da ƙiyayya da ƙyama da rashin kirki, ina ne san annabi zai zauna a ciki? Na'am, akwai? Babu. Ai kana ana so ne ka wanke zuciyarka saboda ka ajiye ƙaunar an kai la ilaha illallah. Dan Allah ka yi masa salati. Ah, ka gaji ne? Nan ba su yi masa salati ba. Wato idan ka cika zuciyarka da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baka da lokacin fushi. Ina kana salati, kana zikiri, kana karatun Qur'ani, kana lissafin kuɗi, yaushe ka samu lokacin rigima? Alaga ta wala ya ce wai hadda kuɗi, a to in ba kuɗi alaga ta malam ai zikirin ma ba zai daɗi ba. Wallahi ina gaya ma aljihunka a cike zikiri ya fi daɗi. Ko ba haka ba? Ka ƙoshi aljihu a cike, to ita zikiri. Amma a ce kana jin yunwa, baka da kokobo, kai zikiri zai yiwu amma dai ba sai hankali. Ko ba haka ba? Saboda haka ana so ka tsarkake zuciyarka. Kaji an ce kadi aflaha man zakkaha wa kadi khaba man dassaha. Kuma wanda ya ɓata zuciyar ya lalata ta, to yayi asara. To da me ake, wace dauɗa ce ake ɓata zuciya da ita? Fushi, kiyayya, gaba, rowa, mugunta. Wani ya ce hadda rowa ma? Hadda rowa mana, rowa na da kyau ne? Yana da kyau? Ba kyau, ka zama mai kyauta. A ba kuna yin ishiriniya ba? Wa kaffun nada ta haki sahaba mata hamat. Haka mai ishiriniya ya ce, ya ce hannun shi, hannun wa? Sallallahu alaihi wa sallama, hannun shi na kyauta ne. Kuma shi kyautar tashi tana kwaikwayon hadiri in zai zub da ruwa. Idan hadiri ya tashi zub da ruwa a wasa, ana ware wani gidan? Ba akwai gidan karuwai ba? Na kan kwana ɗin nan. Alaga ta wala, wai ce ya kai ka sani? A to tun da na shigo ai zan gani. Daga gani ya yi kama da gidansu. To har shi ba ana zuba masa ruwan sama ba? Gidan sarki fa? Gidan talaka fa? Ruwan an zuba inda ake buƙata, an zuba ko ina ya samu. To haka shi manzo Allah in ya tashi kyauta, baya hanawa, baya ba da mai zagin shi, da mai masa kirki, da wanda ya yi imani, da wanda ya ki imani, dukkansu sai ya dinga ungo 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 har sai abin ya ƙare. To in ya ƙare kuma fa, sai wani ya zo, ni ban samu, wace ka yi haƙuri. Wannan ma ya zo, ni ban samu bai ce ka yi haƙuri. Kai wani ma dan rashin kirki har ya zo ya ci kwalan shi ya ce sai ka bani. To yanzu idan wani ya zo ya ci kwalata na ba shi haƙuri, yanzu me yasa na yi wannan? Ha?
Me yasa na yi haƙuri? Me wannan na yi haƙuri na yi? Me yasa na yi wannan? Saboda Allah. To haka yake shi. Har ma Alƙur'ani ya ce masa wasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli. Ka yi haƙuri kamar yanda ma'abota azama daga cikin manzanni suka yi haƙuri. Dukkan annabawa masu haƙuri ne. To kuma ga annabi yana da haƙuri, ga kyauta, ga haƙuri, ga murmushi, ga yafiya, baya fushi. To wai yanzu me ya faru ne da mu mabiyan shi? Me ya faru ne? Ka san abun mamaki? Yau idan ka je ka jihohin nan da ake kashe mutane, Katsina, Zamfara, Sokoto, ina ne, duk inda ka je ka ga gawa an kashe mutum, za ka ga wanda aka kashe musulmi ne. Akwai mai musu? To wanda ya kashe kuma fa? Ban ji ba. To me yake faruwa? Anya ba matsala kuwa? Musulmi ya kashe musulmi? Ba matsala? Akwai matsala. To a ina matsalar take? Ya daɗe yana musulunci bai san tsarkin zuciya ba. Har ya bari zuciyarsa ta cika da fushi, yana jin haushin ɗan uwansa. Wani kuma dalilin jin haushin fa abin duniya ne. To wanda ya kama mutum ya sayar ya ce sai an ba shi kuɗi, don Allah kuɗin nan ina za mu da su ne? Ashe muna buƙatan tsarkin zuciya. Ina fata ana fahimta. Wallahi muna ƙaunan waɗanda suke waɗannan laifuffuka su zo su daina. Sannan kuma idan ka duba, ana ware kuɗi domin a magance wannan abun, shi mai laifin a hana shi laifin, amma sai a cinye kuɗin. Kai, abun ma ya samo daga ai an daɗe cikin duhu. Ni na san a nan garin Wasa akwai wata makaranta da ake kiranta Nomadic. Na? Akwai ko babu? Kuna da malamai? Guda nawa? A makarantar Nomadic tana aiki yadda ya kamata, akwai malamai? Abinda nake tambaya kenan. Ana yara suna karatu tun daga aji ɗaya na primary har biyu, har uku, har biyar, har shida? Ko kuwa dai ana lallabawa? Ana lallabawa. Me ya faru? Saboda yanda ya kamata a mayar da hankali wajen karantar da Fulani ba haka aka yi musu ba. Ya kamata a ce abin ya wuce nan, domin kada yaransu su tashi su shiga wata hanya. Wani lokaci kuma shi Bafulatani bai barin yaran shi ya je kawa. Mafi yawan masu laifin nan Fulani ne. Me ya faru? Da akwai wani abu muna yara da ake kiran shi fulako. A andi fulako? Ha? Menene fulako? Kai, ƙyale shi, domin kunya da kake ganinta ba ta kawo alheri. Idan ya zamana cewa wannan abin In ya zamana cewa ana cutansu, to a kamata ya yi su huce akan wanda yake cutansu. Wani ya lalata musu al'amari, to shi ya kamata su nema. Akwai abubuwa da dama da za mu gyara a ƙasar nan don mu zauna lafiya. Muna neman hanya da za mu zauna lafiya ne a ƙasar nan. To amma sai ya zamana cewa abubuwan da za su sa mu zauna lafiya ɗin sun zamana suna da wahala. Kaman gyaran abun magana, kaga shi ma wahala ne da shi. To amma muna fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa albarka. Ban zo da niyan in daɗe a wannan waje ba, saboda kun san akwai wani maulidin kuma da zan je. In Allah ya yarda zan tsaya a nan. Wanda ya ji daɗin abin da muka faɗa, Allah ya masa albarka, Allah ya sa mu gama lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
العظيم. سلام على من جاء والكون كله سلام ومن أنواره قد تنور. ‘Yan uwa masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda muka haɗu a wannan zawiya mai albarka, zawiyar maulanmu Sheikh Ahmad Abdul Fatih, wanda take ƙarƙashin jagorancin maulanmu Sheikh Ahmad Sukairaj radiyallahu anhuma, da sauran dukkan manyan shugabanni da muke tare da su, musamman shehin mu a Sheikh Sharif Zakariya Ahmad Muqaddam. Ina yi muku sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Maudu'in da aka bani na tattauna maudu'i ne wanda yake da alaka da babban mawaƙin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, al-Imam al-Busiri, wanda duk wanda yake midiya ya san abubuwan da suka faru a kwanakin baya, yadda wani wanda ake ganin malami ne ya zo ya jahiltar da al-Imam al-Busiri, ya ce dan maula ne, da maganganu ne wanda suke marasa kyau, wanda duk ɗaliban ilimi sun san cewa ba haka ba ne ba. Wanda ina ji wannan shine dafi'in da yasa aka bani wannan maudu'in da tattauna shi da ƴan uwa a wannan bigire, duk da ƙarancin ilimi da kuma ƙarancin
Maudu'i ne mai faɗi ƙwarai, kuma ga shi su a sai da Muktar sun bani minti 20. Ban san ta ya zan iya talkisin abubuwan a minti 20 ba, amma dai na rubuta takarda, insha Allah zan turo wa Sayyid Muktar, duk mai buƙata zai iya karɓa abubuwan da ban faɗa ba, zai iya ganin su a ciki. Na raba wannan maƙala zuwa gida uku. Gida na farko shine bayani takaitacce akan rayuwar al-Imam al-Busiri, haihuwarsa, tasowarsa, malamansa, ɗalibansa, yaban da malamai suka yi a kansa, wanda wannan yabon yake tabbatar da cewa babban malami ne. Sannan nabza akan ita Alburdar, ya take, munasabar da ta sa aka rubuta ta, adadin baitocinta, abubuwan da ta ƙunsa, da kuma kallonta ta ɓangaren shakali, albaz ɗinta, da kuma uslubi da wato ainihin baharin da take kai, da kuma kafiyarta, wanda insha Allah duk za mu kalli waɗannan abubuwan a taƙaice. Sannan bayan wannan, sai mawkifi ko kuma mishwari na biyu shine yadda musulunci yake kallon waƙa, wanda dukkan yan uwa sun san yadda wasu yanzu masu da'awar sunna da jin sun fi kowa sanin addini suke kushe masu yabon Annabi Muhammadu, kamar yadda wannan abin ya faru. To za mu kawo hujjoji na yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ƙarfafi mawaƙa, da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake zama ake yabansa, da irin ikiramin da yake yi wa mawaƙa, wanda wannan shine mihwari na biyu. Sai mihwari na ƙarshe shine yadda al-Imam al-Busiri ya zama gwarzo a yaban Annabi Muhammadu, wanda a wannan ɓangaren za mu kalli yadda waƙarsa ta Alburda ta yi tasiri a cikin waɗanda suke adibai da waɗanda suke malamai. Har ya zamo an samu wanda suka yi mu'aradar ta da yawa, an samu wanda suka yi takhmisin ta da yawa, an samu malamai manya wanda suka yi sharhinta. Sannan a ƙarshe za mu cika da irin yadda babban mawaƙin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda mu ba mu san mawaƙi kamar sa ba, wanda shi ne Maulan Mushe Ibrahim radiyallahu anhu, ya tasirantu da al-Imam al-Busiri, ta yadda za ka dinga ganin.
Baitocin al-Imam al-Busiri yana wato ainihin tafa'uli da su a cikin alburdarsa, yana zuwa da su. Wani gun zaka ga lafazin ma haka yake, wani gun kuma zaka ga ma'ana ce yayi tafa'ulin da wanda insha Allah waɗannan abubuwan su ne za mu bibiya. Idan ma ba mu yi su gaba ɗaya ba, duk wanda ya samu takardar zai gan su insha Allah. Al-Imam al-Busiri, mashhuri na farko shine Nubzatun an al-Imam al-Busiri wal Burda. Al-Imam al-Busiri sunansa Abu Abdullah Muhammad bin Sa'id bin Hammad bin Abdullah al-Busiri. An haife shi ranar Talata a watan Shawwal shekara a hijiran musulunci tana 608 a garin da ake cewa Damas ko Dalas. Ya tashi a garin Busiri, wanda mahaifinsa ko mahaifiyarsa tana daga Dalas ɗin, shi kuma a ɗaya daga cikinsu yana daga wato ainihin Busiri, shi ne yasa ake ce mai Albusiri. Yana da nisba guda biyu, amma sai zama ita nisba Albusirin ta yi galaba. Al-Imam Busiri ya tashi a garin Misra, wanda kowa ya san cewa garin Misra gari ne na ilimi, ilimin addini da ilimin larabci. Kusan za ka iya cewa a duniya babu garin da ya kai shi, domin a nan Jami'atul Azhar take. To al-Imam Busiri a wannan gari ya taso, ya yi karatu a gun malaman wannan garin wanda suka haɗa da Abul Hasan Ash-Shazali mai ɗariƙar Shazaliya da Abul Abbas Al-Marasi, wanda duk waɗannan manyan malamai ne. Sannan wasu daga cikin manyan malaman su yi karatu a gunsa, daga ciki akwai Abu Hayyan Al-Andalusi, wanda yana da tafsiri wanda ya cewa tafsirin Muhit. Tafsiri ne wanda ya tattaro abubuwa masu yawa. Kai ka san idan al-Imam al-Busiri ba malami ba ne, ba yadda za a yi irin su Abu Hayyan su zama ɗalibansa. To Abu Hayyan al-Andalusi yana daga cikin ɗaliban al-Imam al-Busiri, da su al-Izzu bin Jama'a da sauransu, wanda al-Imam al-Busiri ya sa ya yi wato ainihin ya yi tamsili na makamai da yawa a garin Misra, har jagorancin wani gari yayi, wanda abubuwan da ya gani na rashawa da zalunci da yake faruwa ya sa ya bar wannan shugabancin ya koma bai da aiki sai ibada da yabon Annabi Muhammad. Kaga wanda yake tabbatar ma da cewa abin da ake cewa na dan maula ne kaza da kaza ƙarya ce. Dan in duniya yake nema ba yadda za a yabo wannan jagorancin ya koma bautar Allah da yabon Annabi Muhammad. Sannan idan muka duba za mu ga malamai da yawa sun yaba al-Imam al-Busiri, manyan malamai. Daga ciki akwai Ibn Hajar al-Haytami, ya yabi al-Imam al-Busiri a cikin littafinsa da ya sharhin Hamziya ta al-Imam al-Busiri, ya ce huwa shaykhul Imam al-Arifu al-Kamilu al-Humamu al-Mutqinu al-Mutafanninu al-Muhaqqiqu al-Baligu al-Adibu al-Mudaqqiqu Imam ash-Shu'ara wa ash'ar al-ulama wa baligh al-fusaha wa afsar al-ulama. Waɗannan abubuwan da su ne ya siffanta al-Imam al-Busiri. Babban malami ne, sannan mutafannini ne shi, sannan shi mutqini ne, ya ƙware abubuwan da yake karantawa, sannan muhaqqiqi ne, duk abin da yake yi yana ta haƙiƙarsa. Sannan a malamai babu mawaƙi kamar sa, wanda za a kira wasu malamai babu mawaƙi kamar sa, ash'arul ulama'i. Sannan a baligai babu baligi kamar sa, amsar ulama'i. Sannan bayan wannan akwai a Sheikh Al-Bajuri, wanda shi ma ya yi sharhin Alburda, shi ma babban malami ne, ya yabi al-Imam al-Busiri, ya ce wa min ajalli shu'ara al-Imam al-Kamil wal Imam al-Alim al-Alim al-Baligh al-Adib ash'ar al-ulama'i wa afsar al-hukama'i al-Sheikh Sharafuddin Abu Abdullah Muhammad bin Sa'id al-Busiri, wanda za mu ji irin waɗancan kalmomin da Ibn Hajar ya faɗa, shi da wanda Al-Bajuri shi ma ya ƙara maimaita a nan, wanda yana ƙarfafan malintar al-Imam al-Busiri ɗin. Sannan bayan wannan za mu ga akwai da yawa, na kawo malaman da yawa wanda ya samu takardar zai yi usuli a kansu. Sannan al-Imam al-Busiri ya yi wafati yana da shekara 87 a shekara ta 695 bayan hijirar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai ya nubzatun Alburda. A dukkan kowa ya sani cewa a kasida wadda ake kira da Alburda kasida ce wadda aka rubuta ta saboda yaban Annabi Muhammad.
Shekaru.
Muhammadu, wanda kusan yana da wahala ka samu kasidar da ta shahara a yaban Annabi Muhammadu kamar ta, domin an fassara ta zuwa yaruka masu yawa, sannan malamai da yawa sun yi sharyanta, wanda yake tabbatar da shuranta. A Dr. Zaki Mubarak yana faɗa akan wannan alburdar, yana cewa Albusiri radiyallahu anhu bi hadhihi alburda huwa al-ustaz al-azam li jamaahir al-muslimin, wa liqasidati atharun fi ta'limihim al-adaba wat-tarikh wal-akhlaq. Fa an al-burdati ko fa min al-burdati talaqa an-nasu dawa'if min al-alfazi wat-ta'abir. Yace wa an al-burdati arafu abwaban min as-sirati an-nabawiyyati. Yace wa min al-burdati talaqaw ablagha darsin fi ƙarami shama'ili. Yace wa laysa bi mustagrabin ko abu mai kama da haka. Yace an yakuna al-hirsu ala tilawatiha wa hibzaha min wasa'il at-taqarrub ila Allah wa rasul alayhi salatu wassalam. Yace al-Busiri radiyallahu anhu da wannan burdar ya zamo wannan kasidar tasa ta burda tana da tasiri mai ƙarfi, tana da tasiri mai ƙarfi wurin koyar da ɗalibai adabi, da koyar da ɗalibai tarihi, da koyar da ɗalibai wato akhlaq na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yace daga wannan burdan ne wato ainihin mutane suka samu alfaz da ta'abir wanda suke masu kyau. Yace daga wannan burdan ne mutane suka san ƙofofi na sira Annabi Muhammadu, suka san tarihin Annabi Muhammadu. Yace daga wannan burda ce mutane suka san wato abin da ya isa mutuƙa na shama'il na Annabi Muhammadu. Sannan ya ce ba abun mamaki ba ne ba don ya zamo mutane sun dinga kwaɗayi na haddace alburda, sun dinga kwaɗayi na karanta alburda, sun ɗauke ta hanya ta samun kusanci zuwa ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda daman an rubuta ta ne saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma duk bayanin da take yi tana yi ne akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Munasabar ta kuma abin da yasa al-Imam al-Busiri ya alburda shine wato ciwon ɓarin jiki ya same shi, sai ya rubuta wannan kasidar yana mai tawassuli da ita gun Allah subhanahu wata'ala ne ya yaye mai wannan ceton, wannan cutar da take damunsa, wanda yana yawan karanta ta, yana yawan karanta ta. Wata rana sai mafarki da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya karanta mai burdar, sai ya karanta alburdar. Yana gama karanta ta sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi mayafinsa. Yana tashi daga baccin sai ya ga ya warke daga wannan cutar. Da sabo bayan ya fito bai ba kowa labarin abin da ya faru ba, sai wani bawan Allah ya zo ya ce ka bani kasidar ka wadda jiya ne mafarki ka karanta ta a gaban Annabi Muhammadu. Sai ya ɗauko wannan kasidar ta alburda ya bashi. To wannan shine abin da yasa wannan kasidar ta samu shura, kuma wannan shine munasabar da ta sa ya rubuta ta. Sannan idan muka duba za mu ga wato tana da sunaye da yawa, wanda samun sunaye da yawa yana nuni zuwa girman wanda aka sa wa sunan. Daga cikin sunayenta akwai alburda, wanda shine ya fi shahara. Sannan akwai albur'a, wato ainihin mai warkarwa, wanda ita ce dalilin warkarsa. Akwai alkawakibul durriya, akwai alkawakibul badriya, wanda duk waɗannan suna daga cikin sunayen ita shi wannan littafin na alburda. Sannan malamai ko adibai sun yi saɓani akan adadin waƙoƙinta. Wasu sun ce ta kai wato baiti 182, wasu sun ce ta kai baiti 162, wasu sun ce ta kai baiti 171. Amma abin da ya fi shahara shine ta kai baiti 160, saboda baitin al-Imam al-Busiri da yake cewa abiyatu qad adat 60 ma'a mi'atin farij biha karbana ya wasu alƙarami. Ya fara Da aminta zakur jiranin biri salamin mazajta dam an jara min muqlatin bidami. Sannan bayan wannan, ita wannan kasidar tana daga cikin kasidu dogaye wanda aka yabi Annabi Muhammadu da su, wanda gaba ɗaya yaban Annabi Muhammadu ne, amma akwai wasu abubuwa wanda suke na gefe wanda dukkaninsu suna da alaƙa da Annabi Muhammadu, wanda ya sa malamai suka raba Burda zuwa gida 10. Na farko akwai Annasibun Nabawi, wato wannan albuka alal atlal din da malamai suke buɗe waƙar su da shi, ko kuma algazal wanda shi yayi wannan amma na yaban Annabi Muhammadu, wanda daga cikin Annasibun Nabawin akwai amin tazakkur jiranin bizi salamin mazajta dam an jara min muqlatin bidami am habbatin rihu min tilqa'i kazimatin wa awmadal bawqu fi zalma'i min izami. Wannan yana daga cikin Annasibun Nabawi, wato dango ko kuma farkon wato maudu'i na shi wannan alburdar. Sannan abu na biyu akwai at-tahziru min hawan nafs. Bayan ya gama Annasibun Nabawi sai ya shiga ƙoƙarin nuna mutum matsalolin nafsu da yadda zai guje wa wannan matsalolin. Daga cikin abin da yake faɗa a nan akwai wan nafsu qaddafli in tumilu shabba ala hubbi radai wa in tafdimu yanfadimi fasrif hawaha wa hazir an tuwalliyahu innal hawa ma tawalla yusmi aw yasmi. Sannan abu na uku akwai maduhun Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan shine na uku. Dukkan wanda ya samu takardar zai samu sauran abubuwan da su da'amar da atuwan nasara fi nabiyihim wa kun bima shita madan fi wahdakimi wasub ila zati ma shita min sharafin wasub ila qadri ma shita min izami fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fa yu'ribu anhu munadibun bi fami. Sauran abubuwan yan uwa wanda suka samu takardar za su samu. Sannan bayan wannan idan muka taho za mu ga cewa yayi wannan alburda akan Bahrul Basit, wanda taf'ilarta ita ce mustaf'ilun fa'ilun mustaf'ilun fa'ilun mustaf'ilun fa'ilun mustaf'ilun fa'ilun. Arud ɗinsa ya zamo makhbul, shi ma darb ɗin ya zamo makhbul. Abinda malaman arudi suke cewa qablu shine harafi na biyu a cikin taf'ila a goge shi. Maimakon ka ce fa'ilun sai ka ce fa'ilun, sai a ce to an samu qablu. Sannan wato rawiyin waƙar mimi ne wadda take maksura, min muqlatin bidami mimi, irin wannan zaka gani, wanda wannan shine rawiyi, wanda wannan rawiyin yana nuni zuwa kankan da kai, kuma ya taimaka wa al-Imam al-Busi gun samun dulin nafas, abinda yasa kasidar ta yawa sosai. Sannan alfaz ɗin al-Imam al-Busi masu sauƙi ne ƙwarai ga ɗaliban ilimi, tunda shi abu as-suhula abu ne wanda yake nisbi, kai abin da yake mai sauƙi a gunka a gun wasu mai wahala ne. To wato kalmomin da suke ko alfazu ɗin da suke baitin farko suna tabbatar da haka, irin su dam'u, jara, jiran, tazakkur, duk waɗanda ba su buƙatar sai mutum ya koma ma'ajin na yare. Sannan idan muka duba za mu ga cewa uslubin al-Imam al-Busi uslubi ne wanda yake adabi, amma saboda ilimin da ya yi mai faɗi na addini ya sa wato al'uslubul dini yana galaba akan al'uslubul adabi ɗin. Domin idan ka duba za ka ga gaba ɗaya waƙan nan ta al-Imam al-Busi za ka iya fitar mata da ayoyi da hadisai wanda suke tabbatar suke ƙarfafar dukkan waɗannan baitocin. Za mu ba da misali da baitocin da aka yi ta surutu a kansu, shine la'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha tati ala hasabil isyani fil qisami, wanda a nan aka dinga cewa al-Imam al-Busi ya nuna aje ai ta sako, saboda ya ce rahmar Ubangiji, muna ƙaunar rahmar Ubangiji lokacin da yake raba ta za ta zo ne gwargwadon zunubinka. Idan zunubinka babba ne to Allah subhanahu wata'ala zai zo ma da magfira wadda take gwargwadon wannan zunubin, zai shafe ma wannan Abin da kai, wanda wannan ne yasa aka yi ta surutu ana cewa yana cewa a je a yi zunubi, wanda kwata-kwata ba haka ba ne ba. Hadisai da ayoyi na Alkur'ani suna ƙarfafa waɗannan wannan baitin, wanda kafin ka fassara dole ne sai ka koma baitin gaba, sannan sai ka haɗa da baitin baya. Baitin gaban shine ya nafsu la taqnuti min zallatin azumat innal kaba'ira fil ghufrani kallamami. Na ƙarshen kuma na ƙasan sa kai, ya rabbi waj'al raja'i ghayra mun'akisin ladayka waj'al hisabi ghayra munkharimi, wanda wannan ne yasa aka yi ta surutu akai. Idan muka duba za mu ga ya nafsu la taqnuti ya samo shi ne daga cikin aya Alqur'ani da Allah subhanahu wataala yake cewa ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, sai ya ce la taqnuti, wanda wannan tafa'ul ne wanda yake mubashir. Sannan alkaba'ir wal lamam za mu same su a cikin faɗin Allah subhanahu wataala allazina yajtanibuna kaba'ira ismi wal fawahisha illa lamam, alkaba'ir wal lamam. Sannan idan muka duba za mu ga kamar yana magana ne da zuciyarsa, yana cewa kar ta ɗebe tsammani, kar ta zamo ta yanke ƙauna, ta sani cewa tana da Ubangiji mai girma, Ubangiji mai girma wanda duk girman zunubi yana iya yafe shi. Wanda in ka duba za ka ga wannan ya zo a cikin hadisai, a cikin dogon hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki yake cewa hadisi ne wanda yake kudusi ingantacce, Bukhari ya rawaito shi. Annabi Allah subhanahu wata'ala yana cewa walau ataitani bi qurabil ardi khadaya la ataituka bi qurabiha maghfiratan. Da a ce za ka zo min kai bawana da cikin ƙasa na zunubi, to zan zo ma da cikin ƙasa na magfira. Yanzu wannan bai daidai da gwargwadon zunubin da kai, gwargwadon gafarar da Allah zai zo ma da ita ba kenan. Sannan idan muka duba za mu ga a wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa law lam tuznibu la zahaba Allahu bikum wa la jaa bi qaumin yuznibuna fa yastaghfiruna Allah. Yace da ba dan kuna zunubi ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam rantsewa yayi, ya ce da ba dan kuna zunubi ba da Allah subhanahu wataala ya tafiyar da ku. Ya zo da wanda suke zunubi, Allah su suke neman gafara Allah, Allah yake gafarta musu. Yanzu mutum sai ya ce Allah subhanahu wataala ya ce aje a yi ta zunubi kenan. Sannan idan muka duba za mu ga a wani hadisin ko aya ma tana nuna fiye da abin da al-Imam al-Busi ya faɗa, shine Allah subhanahu wata'ala da ya ce fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat, wato wanda suka tuba waɗannan Allah subhanahu wata'ala maimakon ya kankare zunubinsu sai ya mayar da zunubin ya zama sana. Ba wai a shafe zunubin nasu ba, zunubin sai ya zama sana. Wanda wannan fassara ita ce fassarar da Abdullahi bin Abbas yayi cewa zunubin nasu zai koma hasana, ita ce wadda Al-Hasan al-Basri yayi, ita ce wadda Sa'id bin al-Musayyib yayi. In ka duba tafsir Ibn Kasir da tafsir Tabari zaka samu. Sannan wato baitocin da aka fi sukan al-Imam al-Busiri a kansu, su ma idan ka duba zaka ga suna ishara ne zuwa hadisai. Zan kawo baiti guda ɗaya daga ciki, sauran kuma wanda suka samu takardar za su ƙara, wato za su gani. Baitin shine baitin da yake cewa fa inna min judika dunya wa darrataha wa min ulumika ilmal lawhi wal qalami. Ai ba baitin da ake cewa al-Imam al-Busiri yayi shirka kamar wannan baitin, cewa duniya da lahira daga baiwa Annabi Muhammad ne, daga alkhairin Annabi Muhammad ne. Yace ilimin alƙalami da ilimin allahu daga Annabi Muhammad ne. Wanda wannan shine ake cewa al-Imam al-Busiri yayi shirka. Har Albani yake cewa me aka bawa Allah idan aka ce wa min ulumika ilman lauhi wal qalami, me aka bawa Allah? Rayuwa abin da aka bawa Allah me ya sauri, wanda idan ka me ya saura, wanda in ka duba za ka ga cewa Albajuri da ya zo sharhin fa inna min judika duniya, sai ya ce ana taqdirin khairatud duniya, wato daga baiwarka ne ya Rasulullah alkhairin duniya da lahira. To yanzu wannan menene abun mamaki a ciki? Alkhairin duniya shine shiriya. Allah subhanahu wataala a cikin Alqur'ani ya gaya mana wa innaka latahdi ila siratin mustaqim.
Alkhairin lahira shine ceto. A hadisi dogo Annabi sallam ya nuna mana cewa annabawa ma sai sun fake da shi sannan za su samu ceto. Shine hadisin da ake zuwa gun Annabi Ibrahim a nemi ya ceto, ya ce ba shi ba nasa ba ne ba. A tafi gun Annabi Nuhu ya ce ba nasa ba ne ba. A tafi gun Annabi Musa ya ce ba nasa ba ne ba. A tafi gun Annabi Isa direct ya ce a wuce gun Annabi Muhammadu. Annabi sallam ya ce ana laha, ana laha, ana laha. Ya je gun Allah subhanahu wata'ala ya ce saltuɗa wa shafa'atu shaffa, wanda wannan ne yake zamowa dalilin barin filin tashin alkiyama zuwa aljanna. Yanzu akwai wani alkhairi da ya kai a shirye ka a duniya kuma a cece ka a kiyama? To me abu rikici a nan? Sannan wa min ulumika ilman lauhi wal qalami, shi ma idan muka duba za mu ga cewa wannan matabbaci ne a sunna Annabi Muhammadu. A hadisi ingantacce wanda malaman hadisi suka rawaito sun ce da aka halarci alƙalami an ce ya rubuta a Allahul Mahfuz abin da zai faru daga wannan lokacin zuwa ranar alkiyama. Zuwa ranar alkiyama. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah subhanahu wata'ala ya gwada mai abin da ya faru tun daga farkon alkiyama har shiga aljanna da shiga wuta. Shi kuma shiga aljanna da shiga wuta yana gaba da alkiyama. Kaga ilimin alƙalami da Allahu ya tsaya ne kafin shiga aljanna da shiga wuta. Shi kuma Annabi Muhammad ya san gaba da nan. Wanda wannan shi yake tabbatar ma da wannan baitin a cikin Alƙur'ani da Sunna. Babu lokaci, akwai abubuwa da yawa, zan takaita a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum. يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العامري. ولن يدري رسول الله داعوك بي إلى الكريم تجلى باسم المنتقم. يا نفس لا تقنطي من غفلة تعظم عند الكبار غير الأخرى